Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda Allah ya ce ya yarda da shi, to ba zai taɓa sa shi a wuta ba. Kai ma duk wanda ka yarda shi a duniya, ai ba za ka wulaƙanta shi ba. Wanda ka yarda da shi, ai matso da shi kusa da kai, matso da shi kusa da kai kake yi. To ballantana Allah ya ce ya yarda da sahabbai, ya yarda da su, kuma ya daɗa faɗa su ma sun yarda da shi, ya ga zuciyarsu cewa sun yarda da shi. To waɗannan mutanen mutanen kirki ne, yan albarka ne, yan alheri ne. Sai mu kama bakinmu in sun yi kuskure kar mu faɗa. Haka aka ce su suna da wannan matsayi. Me ba su wannan matsayi? Abokanan annabi ne. Bai kamata a ce babanka yana tare da wasu mutane ya rayu da su, ka je kai ta faɗan munanan halin su ba. Za a ce to ai baban naka ma shi ma haka yake, tunda kullum suna tare. So duk wanda ya zagi sahabi, ya ce sahabi ya yi kaza, to kuma sahabin nan kullum yana tare da manzon Allah, mutuwa ce ta raba su, to wannan yana taɓa annabin ne kansa shi ma indirect, kamar yana suka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma duk wanda ya zagi sahabi, kamar yana nuna annabi bai iya tarbiya ba ne ba, bai iya tarbiya ba, tunda shi ya musu tarbiya, ya mutu ya tafi ya basu akan ya yarda da su. To kai kuma yanzu ka zo kana la'antar su. Mutum ya wayi gari a ce wai addinin sa zagin sahabi, a ce addinin sa ya kira sahabi ya kutuntuma masa ashar, ya tsine masa albarka a gari irin wannan gari na Kano, garin musulunci, garin Islama. Dan musulmi ya wayi gari zai iya kiran sahabi ya tsine mai albarka, ya la'ance shi, ya saka lasfika ya tsine mai. Ga abubuwan zagi na duniya, arnan duniya na zagi wanda ya kamata ka zaga, yan banza, mutanen banza, ka zage su ka more, amma ba za ka zage su ba sai ka zo ka zagi ainihin sahabban annabi. Wannan taɓewa ce ba ƙaramin taɓewa ba. So Ahlus sunna su kam lalle suna girmama sahabban manzon Allah, suna neman musu ma gafara. To mu faɗi kyawawan ayyukansu, mu guji ainihin munanta su, mu guji ainihin wato faɗin abubuwa da zai kawo ɓatanci gare su. Amma saɓanin khawarijawa da yan shi'a, khawarijawa sun kafirta Usman, sun kafirta Aliyu bin Abi Talib, sun kafirta Talha, sun kafirta Zubair, sun kafirta Muawiya, sun kafirta Amr bin al-As, duk Allah ya da su. Yan shi'a sun kafirta Abubakar, sun kafirta Umar, sun kafirta Usman, sun kafirta Aisha, sun kafirta Abu Huraira, sun kafirta Jabir bin Abdullah. Sahabban nan majoritin sahabbai yan shi'a sun kafirta, sun ce ba musulmi ba ne. Kaɗan ne daga cikin sahabbai suka yarda da su. To kaga wannan ba aƙida ce ta ƙurai ba. Ku kiyaye kanku da ku da ainihin 'ya'yanku akan wannan muguwar aƙida. Lallai lalle wanda ya fi kowa falala a cikin wannan al'umma shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine wato a cikin al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine sayyidina Abubakar, sannan sai Umar, sannan sai Usman, sannan sai Aliyu, sannan kuma sai sauran al'ashara waɗanda suke mutane 10 da Allah musu albishir da gidan aljanna, kamar yadda annabi ya faɗa a cikin hadisin Imamu Tirmizi: Sa'ad da Sa'idu da Talha da Zubairu da Abu Ubaida da Abdurrahman ibn Auf, wannan duk yan aljanna ne.